Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 52. Laure ta taɓe baki tana fara kwasan coolers ɗin abincin. Tana fita da su zuwa dining. Najima san bata san me suke ciki ba, domin hankalinta na kan yin mixing cake da ta fara. Ƙaran mixer ɗin kawai ma ya ishe ta rashin jiyo halin da suke ciki. Bare ma tazarar da ke tsakaninsu da juna mai ɗan yawa ne. Tana kammala yin mixing ɗin ta kwaɓa donuts ɗin samosan kafin Nabi ta fito ta roƙe ta ta kunna mata oven ɗin domin fara gasa cupcake ɗin da za ta gasa kusan pieces 50. Tana aikin ne cike da karsashi da jin daɗin yadda cikin ƙanƙanin lokaci hannunta ke sake ƙwarewa. Sosai abin ke mata daɗi, musamman idan ta gama ta kalla sai ta ga tamkar ba ita ce ta yi ba. Wow, Naj, cake za mu ci ne haka da samosa? Yaushe kika shigo baki tashe ni ba? Cewar Nabi da ke ratsowa cikin kicin ɗin. Tana sanye da riga da wando masu faɗi na English waist mara kauri sosai. Najima ta ɗago da murmushi akan fuskarta take cewa, kina ta shan bacci na shigo autar momi. Ni kuma ban tada ki ba, don na san ko da na tada ki, da wuya ki tashi. Sai kin gama hutawar ki yadda kike so. Nabila ta saki murmushi tana ƙarasawa kusa da Najima. Sosai ta ce, Allah da kin tashe ni zan tashi sis Najima. Ki ce ma har kin yi mixing cake ɗin, saura gasawa kenan. Najima ta ce cike da fara'a. Na yi Nabi, ke nake jira ki kunna mini oven ɗin. Nabila ta taka zuwa wajen standing oven na momi da take gashi da shi, ta jona socket ɗin. Cike da sanin kansa ta saita wa Najima komai, ta dago tana dubanta ta ce, gashi nan na kunna miki, bari ya ɗauki zafi sai ki fara gasawa. Najima ta yi wa Nabi godiya tana faɗin, to gashi kuma na kwaɓa samosar, kamar da na jira na gama gashin kek ɗin, kan na raba hankali na gida biyu ko? Nabi ta saki murmushi tana kallon uban donut ɗin da Najima ta kwaɓa ta ce, Najima anya bata yi yawa ba wannan samosar kuwa? Najima ta shagwaɓe fuska ta ce, bai yi ba Nabila, tunda kowa za a bashi ya ci, ba duka zan ajiye na je musu da shi ba. Nabila ta jinjina kai ta ce, bari in ci wani abu sai na zo na taya ki murza donut ɗin a gasa. Kina gashin kek ɗin kina taya na murjin har a gama. Na cike da murnar za a taya ta aikin ta amsa wa Nabila. Tana fara ɗauko cup cakes paper tana jera su cikin cup cakes tray ɗin na gashin. Lokacin da kek ɗin ya fara gasuwa, duk sai ƙamshi ya fara cika kicin ɗin. Gashi sun yi wani irin kyau sun ciko papers ɗin abin sha'awa. Nabila saboda lazy sam bata wani murza donut ɗin samosar mai yawa ba. Ta sulale ta bar wa Najima da yin aikin ta ita kaɗai. A haka ta dinga ragewa tana gashin kek ɗin, tana na donut ɗin, samosa a fan har ta kammala gasawa. Rufe shi ta yi da tawul a tire ta ci gaba da aikin gasa kek ɗin har ta kammala. Ta dinga kallon kek ɗin da cupcakes ɗin suka yi yadda gashin ya yi fresh abin sha'awa. Wani daɗi ya lallaɓe zuciyarta. Jera su ta yi tsaf a saman island tana ɗauka da wayarta. Yako fitar tare da ƙara musu kyawun gani, kamar ba ita ta yi kwaɓin ta gasa ba. Wani irin yunwa ne ya hana ta ci gaba da aikin. Ta fito zuwa dining domin ɗibar abinci ta ci. Ta yi mamakin ganin yadda time ya tafi, da ta kalli agogo ta ga har 4 ta kusa. Hakan ya sanya ko da ta kammala cin abincin, sai ta wuce ɗakin Nasirin ta ɗaura alwala domin gabatar da sallar la'asar da aka fara kira. Tana idarwa Nasirin na shigowa a gajiye. Ta dubi Najima da idanuwanta da suka shige ciki. Saboda gajiya da yunwar da ta kwaso ta ce, ko da na ji ƙamshi na tashi daga shigowa falo, na san ke ce kike gasa kek ɗin ko yin wani abin daɗin. Don dai na san momi ba ta nan yau. Najima ta yi murmushi tana duban Nasirin ta ce, kai Nasirini, welcome, ya school ɗin? Nasirin ta narke fuska ta ce, babu daɗi Naj. Yau test biyu muka yi, gashi komi ban samu ci ba, wata uwar yunwa nake ji. Cike da tausayi Najima ta ce, sorry, ga abinci can ko na kawo miki nan yanzu. Nasirin ta yi saurin girgiza kai tana faɗin, no, bari na watsa ruwa na yi sallah sai na ci abincin. Duk da dai yanzu ƙamshin kek ɗin nan ya sanya ta kansa zan fara. Dariya Najima ta yi tana faɗin, to ni dai bari na je na fara haɗa filling ɗin samosan can Nasirini. Ta fice ta bar Nasirini na shigewa bathroom ita ma domin yin wanka ta ɗauro alwala.
Wayarta da ke ajiye a falo ta ɗauka ta wuce kicin ɗin da shi. Ta kunna wata waƙa ta Breaker mai taken Muradin Zuciya. Tana matuƙar son waƙar. Domin haka kawai idan tana sauraron kalaman da ke ciki suke dukan zuciyarta. Ba wani ƙure volume ta yi sosai ba. Amma sautin duk da haka ya cika kicin ɗin yana duka ƙasa-ƙasa. Tana aikin tana bin waƙar cike da ƙwarewa. Domin tas ta haddace waƙar a kanta, saboda yawan ji da take yi. Wani irin nishaɗi take jin ta ciki wanda bata san dalili ba. Niƙaƙƙiyar naman da ke cikin freezer ta ɗauko ta juye a pot, ta zuba masa tafasasshen ruwan da ke tebul ta ɗaura a wuta. Sai ta zuba kayan kashe ƙarnin da take buƙata ta rufe tukunyar. Ta koma aikin goge carrot da yanka green pepper da onion mai yawa da za ta saka a ciki. Bayan ta kammala ta yi grating tarugu da albasa tare da 'yar tafarnuwa ta zuba a cikin niƙaƙƙiyar naman da ke kan wuta. Tuni ƙamshi ya fara cika kicin ɗin. Dama shi filling ɗin samosa ba dai baza ƙamshi ba idan ana yi, musamman idan wanda ya ƙware ya iya haɗaɗɗen filling ɗin ne. Sai da ruwan ya ja ta tabbatar naman ya yi laushi, sannan ta ɗauko carrot ɗin da green pepper da onion ɗin ta juye a ciki. Ta motsa su suka haɗe jikinsu. Ƙamshi ya sake cika ko'ina. Ta ƙara seasoning ta rufe ya ci gaba da silala yana baza daddaɗan ƙamshin da ya cika kicin ɗin baki ɗaya. A hankali Nasrina ta shigo tana koɗa yadda ƙamshi ya cika ko'ina har falo ana ji. Najima ta yi murmushi kawai tana dawowa da waƙar ta baya da ya ƙare. Cupcakes ɗin Nasrin ta ɗibi biyu. Ta nufi wajen fridge ta ɗauki sassanyen madara da table water ta fice tana faɗin, "Najima, ba ni 30 minutes in ci abinci. Zan dawo na taya ki mu ƙarasa." Najima ta saki murmushi mai faɗi. "Na yafe miki sis, ki yi kwanciyar ki ki huta. Amma fa mommy ta bar miki aikin gyaran falon Daddy. Ta ce ki ƙarasa gyarawa. Maybe yau ya dawo ba sai gobe ba Friday." Nasrin ta shagwaɓe fuska ta ce, "Wayyo mommy. Bata san cewa a gajiye zan dawo ba ne?" Najima ta yi dariya tana faɗin, "Ni dai na isar da saƙo. Babu ruwana, sai ki huta ki je ki gyara please." Nasrin ta fice tana mita ta isa dining ta ɗebi abinci kaɗan ta wuce zuwa room ɗinta. Zama ta yi daga ƙasan kafet ta fara cin kek ɗin tana yaba laushi da daɗin da ya yi. Sai da ta gama da shi sannan ta fara da cin abincin da ta zubo. Adnan Dukku ne wata zuƙeƙiyar mota ta ajiye sa daga bakin shigowa gate ɗin gidan. Ya dubi abokinsa da ya ɗauko sa daga airport ya ce, "Thank you Moha. Sai na fito zuwa anjima, a gaida madan da baby." Wanda aka kira da Moha ya buga kafaɗar Edi Dukku yana faɗin, "Ba case Edi, za su ji, a gaida min ƴar tsohuwa Goggo. Sauri nake yi da na shigo mun gaisa." Edi Dukku ya buɗe murfin motar ya fito rataye da wata jaka a bayansa ya nufi gate. Yana sanye cikin ƙananan kaya da suka fidda ƙuruciyarsa da tsananin kyawunsa. Ya sanya hannu ya yi knocking gate ɗin yana jiran a buɗe. Daga ciki mai gadin da baya nesa da bakin gate ɗin ya isa ya buɗe ƙaramar ƙofar shigowa. Ya leƙa kansa domin ganin ko waye. Idanuwansa na sauka akan Adnan Dukku. Ya yi saurin buɗe ƙofar da kyau. Yana masa sannu da zuwa. Ya amsa a taƙaice tare da shigewa ciki ya nufi ɓangarensa direct. Domin watsa ruwa ya gabatar da sallar la'asar da bai yi ba. Cikin tirikwata wando black da wata black shirt ya fito zuwa ɓangaren Gwaggo. Ya samu ta yi baƙi har uku. Hakan ya sanya gaisawa kawai suka yi sama-sama. Ya fito ya nufi ɓangaren Momi. Sam bai san bata nan ba. Domin da safe suka yi waya bai sanar da ita zai shigo yau ba. Don haka kan shi tsaye da zummar zai ganta ya shigo ɓangaren. Cikin miskilalliyar muryarsa ya yi sallama ciki-ciki. Yana mai sanya kansa cikin falon. Ganin babu kowa sai tashin ƙamshi mabambanta da ya cika falon. Sai ya nufi hanyar ɗakin Momi kansa tsaye yana gyara zaman wayarsa a aljihun gaban rigarsa. Ya yi sallama shiru. Sai ya kutsa kansa ciki yana tunanin ko tana toilet ne. Sai da ya kwashi kusan mintuna 10 babu alamun motsinta. Sannan ya gane ba ta cikin ɗakin. Yana fitowa ya nufi hanyar kicin inda ƙamshi ke busowa. Yana ayyanawa a ransa ita ce a ciki tana harkan baking ɗinta da shi bai san me ya hana ta dainawa ba. Tsaye ya yi cak daga bakin ƙofar shiga kicin ɗin. Sakamakon wacce ya gani tana kai kawo tsakanin baking gas da saman island.
Ya naɗe hannayensa duka biyu yana ƙare mata kallo. Zuciyarsa na wani irin harbawa da ƙarfin gaske. Kunnuwansa suka dinga sauraron waƙar da take bi da sassanyen muryarta. Idanuwansa na faman kai kawo akan surarta da ya bayyana a cikin comfy gown ɗin da ke sanye a jikinta. Komai na jikinta na motsawa sakamakon rawar da rigar ke yi a jikinta. Wani irin abu mai nauyi ya ji ya taso ya danne ƙirjinsa. Idanunsa suka kasa janye kansu daga dubanta. Yana gaya wa kansa cewa bai taɓa ganin black beauty da kalarta ya yi masifar dacewa da ita kamar wannan black girl ɗin da ke kai komo akan idanuwansa ba. Najima kuwa hankali kwance take aikinta, domin ta san babu kowa cikin side ɗin daga su sai su Rabi mai aiki ne, kuma ma'aikata maza ba sa shigowa cikin kicin ɗin. Idan ba kayan abinci aka sauke ba za su shigo da shi ta ƙofar baya na kicin ɗin ba. Ta ɗauko babban fan ɗin da take cike da filling ɗin da ya wuce ta kawo saman island ɗin ta ajiye. Tana shirin ɗauko tire ɗin samosa da ta kammala maida shi pocket. Hancinta ya fara shaƙo mata wannan ƙamshin da shi kaɗai ta sani da shi. Da wani irin sauri ta kai dubanta ga bakin ƙofar shigowa kicin. Idanuwanta suka sauka a kansa, yana tsaye har lokacin, harɗe da hannayensa a ƙirji. Zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske, amma sai ta matse ta janye ganinta daga bakin ƙofar, tamkar ma bata san da tsayuwarsa a wajen ba. Ta riga ta jima da baiwa kanta ƙwarin gwiwar daina nuna tsoronsa ko shakkarsa a duk inda za ta gansa. Abu ɗaya ne kawai bai mata ba daɗi, yadda babu mayafin rigarta a jikinta. Domin ta san yanayin rigar ya fidda baiwar halittar ƙirjinta sosai. Ta juya tana fara zuba filling ɗin, tana naɗe samosar, tana ajiyewa a gefe. Ko da wasa bata sake marmarin kai dubanta ga bakin ƙofar shigowa kicin ɗin ba. Duk kuwa da cewa hancinta na ci gaba da shaƙo mata wannan fitinannen ƙamshin nasa. Idi Duku da mamaki ya kama shi, ganin yadda Najima bata nuna ta san da wanzuwar wata halitta a bakin ƙofar ba. Sai fara takowa a hankali zuwa kicin ɗin. Fuskarsa a haɗe tamkar wanda bai taɓa sanin kalmar dariya ba. Ya taka zuwa wajen island ɗin yana miƙa hannu ya ɗauki wayarta tare da kashe waƙar da take ta maimaita kanta. Kicin ɗin ya ɗauki shirin da ya sanya Najima ɗago manyan idanuwanta. Ta saci dubansa. Ya aika mata na wani matsiyacin kallo kafin ya furta. Are you nonsense? Kina hauka ne kina aiki zaki hure wa mutane kunne da jin waƙar banza da wofi? Najima ta dake tana ɓoye dukkanin rauni da ɓacin ran da ke taso mata. Cikin sanyin muryarta ta gaida shi, tana mai da kanta kai aikin da take yi. Bata ji ya amsa ba, sai tsaki da ya ja yana faɗin, "Ina momi take?" Ta ba shi amsa da faɗin, "Ba ta nan, ta ce sai dare za ta dawo." Ta yi magana ba tare ta sake duban inda yake tsaye. Duk ƙanshinsa ya gama cika mata hanci ba. Bai sake magana ba kamar yadda bai ajiye mata phone ɗin da ya ɗauka ba. Ya fara taka wajen da ta jere cupcakes ɗin da take jira su gama hucewa ta kwashe su a mazubi. Ya ɗauka ɗaya yana kaiwa baki ya gutsura. Ya waiwayo yana sake kai idanuwansa kanta. Yana duban yadda rigar ta yi masifar tsayuwa a jikinta. Ta fiddo shape ɗin bayanta. Wani abu ya sake tokare wuyansa har kek ɗin da ya gutsura na masa wuyan haɗiyewa. Ya yi gaggawar ɗauke ganinsa a kanta. Yana takawa ya nufi bakin firij. Ya ɗauki table water ya hanyar fita daga kicin ɗin. Har ya kai bakin ƙofar fita ya ja yi tsaye ba tare da ya wayo ya kuma dubanta ba. Ya ce cike da ba da umarni, "Ki ajiye wannan aiki ki zo ki bani abinci. I'm very hungry, okay?" Daga haka ya fice yana wannan takun mai cike da isa da ginshira. Najima ta kai dubanta ga kallon fuskarsa tana saukar da zazzafan numfashi. Ta buɗe baki a fili tana kwaikwayon yadda yake magana da ƙyar. Kafin ta ja ƙaramin tsaki tana faɗin, "Jarababbe wanda bai san darajar kowa ba sai kansa." Ta isa bakin sink ta ɗauraye hannunta. Ta fito daga kicin ɗin ta nufi ɓangaren dining. Fuskar ta gabaki ɗaya babu walwala ko kaɗan. Plate ta ɗauka ta loda masa jollof ɗin rice da aka saka dankalin turawa da kayan lambu a ciki. Ta ɗauki ƙaramin bowl ta zuba masa farfesun kayan ciki da aka dafa. Ganin babu tire da za ta ɗaura komai gaba ɗaya ta kai masa. Sai ta fara da kai masa abincin kafin ta dawo ta ɗauki farfesun da lemu ta kai ta ajiye bisa tebul. Ta janyo zuwa gabansa. Sai da ta kammala ajiye masa komai kafin ta saci dubansa tana kallon yadda ya ɗaura Ƙafa ɗaya kan ɗaya. Idanuwansa na kan wayarsa tamkar ma bai san tana wajen ba, haka ya nuna. Amma abin da bata sani ba, ta kasan idonsa yake ƙarewa duk wani motsin ta kallo. Cikin siririyar muryarta ta furta, "Ga abincin nan." Bata kuma jira cewarsa ba ta wuce zuwa ɗakin Nasirini domin ɗauko mayafin kanta. Nasirin ta dube ta sanda ta yafa gyalen rigar tana faɗin, "Ina kuma zuwa? Ko har kin gama aikin ne?" Najima ta ɓata fuska ta ce, "Ban gama ba Nasirin, kawai jina nake wani iri babu mayafin. Kin san yadda rigar ke da bayyana shape." Nasirin ta yi murmushi tana faɗin, "Ke da kike da kayan alatun da ba za su ɓoyi ba kenan. Amma ni ina aukin yake da zan takura kaina. Yau duk gani ma na yi saman ya sake wani cika, me sirrin ne wai?" Najima ta ɓalla mata rara cike da kunya ta ce, "Ban sani ba, 'yan rainin hankali kawai. Dama can haka suke, ni wallahi har haushi nake ji wani lokacin." Nasirin ta tuntsire da dariya tana faɗin, "Really? To ai kuma ba su yi yawan da suka ɓaci ba. Daidai yadda ake buƙata kenan, baby Naj." Najima ta fice tana faɗin, "Ke dai kika sani, na ga alamun rashin kunyar ya motsa yau. Ni na yi nan in ƙarasa aiki na in gudu." Da wani irin kallo Edi Dukku ya bi ta, sannan ta ratso cikin falon, ta kuma wuce sa zuwa kicin ɗin, ba tare da ko da wasa idanuwanta sun saci duban inda yake zaune ba. Ya sauke numfashi mai ɗumi yana jin ƙaramin tsaki. Zuciyarsa na kisima masa wani abu da ya kasa tantance ko meye a kan yarinyar nan. Idanuwansa ya kai kan wayarta yana wani taɓe baki kafin ya ci gaba da cin abincinsa, yana tunanin yadda za a iya san pin ɗin wayar, domin zuciyarsa ta gaza nutsuwa akan son sanin ko har yanzu Musin na ci gaba da bibiyar yarinyar. Tunanin hakan kawai da ya haska a cikin kwanyarsa ya ɓata ransa, har yana jin wani turni na tasowa daga ƙasan zuciyarsa. Najima a nutse ta kammala naɗe samosan, ta yi fakejin a cikin wani babban roba ta rufe. Wajen ƙaton freezer da ke kicin ɗin ta nufa, ta buɗe, ta yi masa matsugunni. Sai da safe kafin ta tafi za ta soya, shi yasa ta saka shi a freezer. Ragowar da za ta raba 'yan ganin ido da waɗanda ƙamshi ya dama shi ta kunna gas ta soya shi da kyau. Suyan ya yi fresh abin sha'awa. Kek ɗin ma abu mai kyau ta juye shi ta ajiye shi daga gefe. Ta ɗauko plate ƙarami ta ɗebi samosa tare da haɗawa da kek guda biyu ta fito daga kicin ɗin. Inda yake yana cin abinci a yangance ta nufa. Ta ajiye masa plate ɗin daga gefe ba tare da ta yi magana ba. Sai satan duban wayarta da ta yi. Tana jin yadda idanuwansa ke biye da ita. Sanda ta miƙe tana niyyar barin wajen. Dakakkiyar muryarsa ta dira a kunnuwanta sanda yake faɗin, "Hi black girl, come here." Najima ta ƙara sauri ba tare da ta nuna ta ji mai ya faɗi ba. Ya ɗaga murya cikin tsawa ya sake furta, "Ke zo nan na ce." Najima ta tsaya cak tare da waiwayowa tana fara takowa domin dawowa wajensa. Fuskar ta haɗe yake tana faman kumburi. Cike da zallar jin takaici da tsanarsa da ke mamaye zuciyarta. Ta tsaya daga nesa kaɗan da shi ta ce, "Gani." Adnan Doku ya kafe ta da idanuwansa yana sake gimtse fuska ya ce, "Baki ji me nace ba ne da?" Najima ta kwaɓe fuska cike da sakalci ta ce, "Ba na jin turanci ne ai." Da wani irin shock ya sake kafe ta da manyan idanuwansa. Kafin ya yi magana a masife yana faɗin, "Baki jin turanci shine ake ƙoƙarin sanya ki a jami'a? Baki da hankali ne?" Najima da maganganunsa ke soya zuciyarta. Sai ta sake haɗe fuska tare da shagwaɓe sa cikin sanyin murya da ke bayyana raunin da kalamansa suka fara haifarwa a zuciyarta. Ta ce, "Ba laifina ba ne, kuma Daddy ya samar min da lesson teacher, amma ina ga ƙwaƙwalwar tawa ce kawai ba ta ja. Ƙauyanci da ballagazanci sun cika kan, amma ina so ni ma na fara jin turancin sosai." Yadda ta yi maganar a sakalce cike da zallar shagwaɓar da bata ma san shi take yi ba. Babu yadda za a yi ka fassara cewa magana ce ta gwaɓa masa. Hakan ya sanya Edi Duku sake kafe ta da idanuwansa da suka fara rumshewa da tsananin mamaki da ɓacin ran kalamanta. Ya daka mata wata uwar tsawa yana faɗin, "Ke wace iriyar yarinya ce wai gwaggo ta kwaso? Ni kike gayawa ke ballagaza ce?" Najima da idanuwanta suka fara tara ƙwalla, sai ta wani irin kaɗa su ruwan hawaye da ke kwance cikinsu suka yi kamar za su zubo. Cike da kwaɓe murya ta ce, "Ni ma haka na ji ana faɗa min. Amma ka yi haƙuri yayan su Nasirini. Zan iya ɗaukar wayata yaya Adnan?"
Ta ƙare magana tana satan duban yadda ya jingina jikinsa da jikin sitan. Idanuwansa na kallon sama tunda ya yi mata kallo ɗaya sanda ta yi wannan fari da idanuwan. Ya ji baki ɗaya notukan kansa na kwancewa. Wani irin yanayi ya bi jikinsa baki ɗaya tare da haifar da wani gagarumin lamari a zuciya da gangar jikinsa. Ya dago kansa tare da aza mata manyan idanuwansa da suka sake lumshewa. Ta sadda kanta ƙasa tana ɗan turo baki gaba a sakalce. Sai janye idanuwan ya maida su kan wayar tata daga gefensa. Ya miƙa hannu ya ɗauko wayar tare da miƙa mata yana faɗin, "Buɗe ki ajiye ki bar wajen nan tun ban yi bal da ke ba, stupid girl kawai." Ya yi magana cike da tsawa yana sake haɗe fuska tamkar hadarin gabas. Da jima da jikinta ya ɗan ɗauki rawa saboda da gaske ba ta son tsawa a rayuwarta. Sai ta yi saurin amsar wayar tana shirin kwasa a guje. Ya sake daka mata wata uwar tsawar da ya sanya ta juyowa ta ajiye masa wayar. Ta juya a guje zuwa ɗakin Nasirini. Nasirin na shirin fitowa daga ɗakin sai ganin Najima ta yi ta faɗo a guje tana bushewa da dariya. Ta yi tsaye cike da mamaki tana duban ta take tambayar, "Lafiya Naj kike kwasan wannan uban dariyar haka?" Najima ta tsaye da dariyar tana ɓata fuska ta ce, "Nasirini, wallahi wani abu da na yi a kicin ne bani dariya."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.